Ya rasu, an yi fafutukar sarauta. A lokacin wanda aka fi sani sun fafutukar sarauta akwai wato ɗan Lawan Yusufu, ɗan Daba ne, da kuma Muhammadu Bello, ɗan Daba ne shi ma. To Allah da ikonsa sai aka ba Muhammadu Bello ɗan Dabo, kuma ba a ba wani ɗan Maje Karofi ba, ba a ba jika ba, sai aka ba Muhammadu Bello ɗan Dabo. Muhammadu Bello ɗan Dabo ɗin nan, Usman Maje Ringim da ya fara sarauta bayan Ibrahim Dabo wansa ne. Wanda ya biyo shi Abdullahi Maje Karofi wansa ne, shi kuma gashi Muhammadu Bello ya samu sarauta. Dukkanin su uku uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk 'ya'yan matar Dabo ne waje ake kira Shekara. Shine wannan suna na Shekara Girls Secondary School kaza kaza. To ita Shekara matar Dabo ce, Allah kuma ya kaddara 'ya'yanta guda uku suka yi sarautar Kano. Usman ya yi, Abdullahi ya yi, sannan Bello ya yi. Idan ka lura sai ka ga wannan sunaye sunaye ne da aka sa su don neman tubarraki. Don Usman sunan Shehu Usmani ne, Abdullahi sunan kaninsa ne Abdullahi Fodiyo, Muhammadu Bello sunan sarkin musulmi Muhammadu Bello ne dan Shehu. Da aka Dabo ‘'ya'yansa ya sa don neman tabarrakin waɗannan sunaye, kuma sai Allah ya kaddara suka yi sarki a jere a jere a jere. To lokacin da Muhammadu Bello ya hau, ya hau da wani tunanin cewa lokacin da yana sarauta ‘'yan uwansa Usman, musamman kuma Abdullahi da ya fi yawan 'ya'ya, ya yi ƙoƙari ya tattoshe shi, sun bar shi a turakin Kano, ba a yi masa ƙarin girma ba, ba a yi masa ƙofar da zai shi ma wata ran sarki ba. Sai ya sa a ransa kamar an yi ne da gangan, sun ɗaɗɗaga 'ya'yansu, musamman 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi, 'yan ba su manyan mukamai na sarauta, shi ko yana zaune, alhali shi ne kanin ubansu, shi in za su yi aure shi ne ɗaurin aurensu, shi ne sai zai wuce musu gaba a dukkan abin da uba zai yi, amma yana zaune a turaki ba a ƙara mar wani abu ba. Wannan an ce ya sa a rai baya jin daɗin haka ɗin. To kuma a halitta ta ɗan adam, idan ya ji haushin haka ɗin ba za ka yi mamaki ba, tunda ba mala'ika ba ne, ba ma'asumi ba ne, zai iya jin haushin an ba shi haushi. To da ya zama sarki sai ga sai ya rama abin da aka yi mar. Saboda duk wanda suke 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi da suke sarauta duk sai ya cire su. Wato 'yan uwan Usman, 'yan uwan Yusufu kenan, Galadima Yusuf kallonsa, sai dai ya cire su. Wasu ma da mata ne 'ya'yan Maje Karofi da suke auren wani daban, sai ce a sako su ko a aje rawanin. To haka yi ta yi ta yi, saboda haka sai aka tara 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi jingin ga su, ubansa babban wansu kenan Galadima Yusuf, yawanci duk suna gidansa, shine mai kula da su, shine mai tararrayar su, shine mai rungumar su, shine babansu, tunda Maje Karofi ubansu ya rasu. Hankali hankali sai zama shugabansu, duk zuri'ar Maje Karofi, ɗa da jika, mace da namiji, mai aure da mara aure, da yaro da babba, shine babansu. Gidansa ya zama sansanin 'ya'yan Maje Karofi. Sai suka ce ba za su yi rigima ba, duk da wannan abu da dan wato kanin ubansu Bello yake musu, ba za su yi rigima ba dan babban su ne. Suka yi haƙuri har shekarun da Allah ya kaddara, ina jin ko 11 ne na abin nan ya gama. To da ya gama sai suke tunanin sun sha wahala ƙarƙashin shi mulkinsa, sun yi talauci ƙarƙashin mulkinsa, sun samu matsuwa ƙarƙashin mulkinsa, an hana mutane su yi mu'amala da su ƙarƙashin mulkinsa. Sai su ga to suna fata in ƙanin ubansa ya rasu a naɗa ɗayansu, musamman Yusuf. Sai ba a naɗa ba, sai aka ɗauko ɗan Bello Tukur, Tukur sunansa Muhammad Tukur, sai aka naɗa shi sarkin Kano 1893. Shi kuma sarkin musulmi Abdulrahman, abin da ya sa ya naɗa Tukur, shi kuma haka ji labarin wani yaƙi aka zo. Ka san ita daular Usmaniya ba ta da sojan ƙasa, a'a, sai yaƙi ya tashi ko wani farmaki sai a ce ƙasa kaza ta zo da bataliya, ƙasa kaza ta zo da bataliya. To sai Argungawa a can kusa da Sokoto, mutanen Argungu sai suka yi shiri na su taho cibiyar daular Usmaniya Sokoto su ci da yaƙi su rigima. Da aka suna shiri, sai sarki musulmi Abdulrahman ya aika duk daulolin nan, Katsina da Kano da ina ne da Bauchi da sauransu, ya ce su zo da bataliya za a yi wani yaƙi. Kano ƙarƙashin sarkin Kano Muhammadu Bello sai ta tura Galadiman Kano Tukur ɗan Bello ya je ya zama shine shugaban bataliyar Kano.
To kuma mayaƙin gaske ne. Har yanzu da mashinsa da ake girgizawa ran hawan daushe a ƙofar fada, ƙofar kudu, a nan za ga an ba sarki mashin Tukur ya girgiza saboda tuna yaƙe-yaƙe irin na Tukur.
Naji.
To saboda haka sai Tukur ya yaƙi ya bajinta a wannan yaƙi da Argungu. Har akwai lokacin da Argungawa suka yi gaba ɗaya suka kusa cimma giwar sarki, wato inda sarki yake da kewar jama'arsa. Kaga sun kusa cimma inda sarkin musulmi ke, da sai su halaka shi, da shi kenan sun ƙwace komai. Sai Allah ya sa Tukur ina Galadiman Kano kuma shugaban bataliyar da ta je daga Kano, ya yaƙi ya bajinta da shi da marafan Sokoto, aka ce suka yi ƙoƙari suka maida wannan ƙora. Allah ya tserar da sarkin musulmi da jama'arsa. Yaƙi ya gama, Argungun bata ci ba. Da a gama sai sarkin musulmi Abdurrahman ya ce, to kai Tukur, in Allah ya sa mahaifinka ya riga rasuwa, to kai ne sarkin Kano.
An masa albishir tun kafin ma a shi lokaci.
Kaga shi sarkin musulmi Abdurrahman bai la'akari da abin da yake faru a Kano ba, ya yi la'akari da seban ɗinsa da aka yi, taimaka mar da aka yi a matsayinsa na mutum na ɗan adam. Kaga zai kalli wannan, domin shi aka yi wa aiki ƙarara, ba dan Allah ya kaddara haka ba da kila ya halaka, ko da an ci Sokoto, ko da an ƙwace daula cibiyarta. To a taƙaice da haka da Bello ya rasu, ba tare da wani tunanin ko wani abu yana faruwa a Kano, ko Bello ya cuci wasu, ko ya musu ba daidai ba, ko ya wani kuskure, ko ya da ba ruwansa, sai ya naɗa Tukur. To su kuma wayannan 'ya'ya na Abdullahi Maje Karofi da suke ƙarƙashin wansu Galadima Yusuf, wahal da suka sha da talaucin da suka sha da matsin da suka sha, ya suka a sun zauna ƙarƙashin baffan sun wahala, yanzu kuma Tukur kanin su za a sa musu, domin da uban wannan da uban wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su yayan Abdullahi Maje Karofi ne, shi kuma ɗan Bello ne. Da Abdullahi Maje da Bello, da Abdullahi Maje Karofi da Bello uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka ɗan wane da ɗan ƙani suka ce to abin da ya fi mu tattara mu bar garin nan, mu tafi can manomi. Ka san ɗan sarki in ya fasata ya ji haushi, ko bai samu sarauta ko an ba shi haushi, manominsa yake zuwa ita nomansa.
Wato kamar gona kenan.
Gonarsa, ita nomansa, inda ma ta yi girbi, in ba noma ya zauna zaure na karatunsa. To suka ce kawai mu tattara namu namu mu bar wasu Tukur garin. Saboda haka suka tattara duk wanda suke zira'ar Maje Kano ba, suka tattara ƙarƙashin Galadima Yusuf, suka fita daga Kano. Sai suka tafi Takai. Takai akwai wani gida na sarkin Kano, inda sarkin Kano imar kamar guest house, ina zuwa ya sauka, daidai da gidan da mutane suka sani a Wudil kusa da kogi, wanda Sunusi na ɗaya zauna har ya rasu a ciki. To irin wannan gidajen na sarkin Kano, ko sarkin Kano ba wani ba, a kowane sarki. Saboda kai suka je da Maje Ƙarfi ne dama ya gidan, sai suka zama sa a can. To shikenan, a nan Kano akwai masu goyon bayan, sai abin ya zama kamar jam'iyyar can da jam'iyyar can. Wayan aka rinka ce da su Yusufawa saboda shugaban su Yusufu, wanda suke gwamnati kuma aka rinka ce da su Tukurawa da suka ƙarƙashin sarkin Kano Tukur. To shikenan, wani da yake sha'awar su baya sha'awar Tukura, yana ganin an cuci wa'ancan, sai ya zagaya hawa abin hawansa, ya zaga ya tafi Ta Kai can, ina goyon baya can, wato ina ganin wa'annan an cuce su, ya za a yi wa Yusufa haka, sai ya koma gindinsu. To sai har sai da sarki ya gane, sai aka gargaɗi duk mutumin da aka yi hanya Ta Kai a kamo shi, saboda a yi bulala ko a ɗaure shi, wataƙila ma a halaka shi. To shi kenan sai mutane su gane, sai wanda ka in kawo dokin ka sai ka yamma kamar gwarza za ka kai kewaye kai kewaye ka tafi Ta Kai. Suka dinga sansani, aka dinga sansani a Takai, ana cewa wa'annan marayun, wa'annan abin tausayin, wa'annan da aka cuta, duk mu taru a gunsu. Suka taru a gunsu. Yau ana cikin haka ba sai wani bafade isa to kakaki ba, sai ya to da shi. Wani ya sato Ita fita kai da shi.
Ita fita kai da shi.
Wani ya sato takalmin amjimuna, ita fa da shi. A taƙaice dai suka taru taruwa mai yawa, sai suka ce sun mu baya su Yusufu ne sarkin su, a shiga Kano da yaƙi. Shi kenan suka gangamin su, aka buga algaita, aka tade wannan kakaki, aka hau doki, aka bar kai, aka shiga gaya, aka shiga ina ne dure. To kan a zo Garku, sai Allah isa shi Yusufu shugaban tawagar sarkinsu, sai ciwo ya kama shi, aka ƙarasa Garko da ƙyar. To a Garko sai ga alamun ciwon na ajali ne, sai kira 'ya'yan manyan bayan sarki, ya ce to kai na naɗa ka shamaki, Kai na naɗa ka sallama, kai ne ɗan Rimi. Saboda abin da nake so ku tsare mu, kada 'yan uwana su wahala, kada 'yan uwana su tarwatse, kada wani abin da muke a cutar da su. To ya za mu yi? Hanya ita ce a tabbatar da Alu a matsayin sarkin Kano. Alu ɗin nan bai kai shekara 30 ba, ƙaninsu ne na can baya, can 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 baya, na can can baya ƙaninsu. Amma dabarar da ta sa Yusufu ice a ɗauko Alu, saboda Alu mahaifiyarsa Saude ɗan sarkin musulmi Alu babba ce. To idan aka kawo shi a Kano yana sarkin Kano, Sokoto ba za ta ebo tawaga daga wurare da Katsina da ina ne da Bauchi da ina ne da Daura ta ce a zo a yaƙi Kano don ta yi abin da ba ta so ta yi mata tawaye ba.
Tun da ɗansu ne.
Tun da ɗansu ne. Kaga ina so ne ya sabin yan uwansa, ina so ne kada a cutar da yan uwansa, ina so ne yan uwansa su haɗa kai kada wannan abu da suka yi cutar da su. Saboda haka aka sai Alu aka sai rasu. Saboda haka wanda manyan bayan sarki suka shirya shi, aka shirya gawa, sai suka ce Alu ya hau kan karaga.
Wato Yusuf ya rasu.
Yusuf ya rasu. Sai suka ɗaga takobi, aka ringa kiran 'yan sarki, aka ce sarki na kira. A gunsa sarki na kira Yusufu.
Haka.
Suna zuwa tun da ƙasa daidai da ake shiga. Kowa ya zo ya kwanta, kowa ya zo ya shigo sai ga Alu. To kuma ga takobi a zare. Saboda ka sai ya faɗi mu ba ya ce sarki Allah ya masa rasuwa, ga sabon sarki. To ka sai mutum ya faɗi ya gaisuwa ya nuna mabaya'arsa sai ya koma waje ɗaya. Ka san ko a bisa al'adar shigar gurin sarki tun rumfa, wanda sarki na 20 wanda ya mulki 1463 zuwa 1499 shi ya kafa wannan tsarin. Bi da bi wannan yayi sai ya zauna a ciki, ba fitowa zai balle Ba da labari.
ya ba da labari.
Suna ka suka ta shiga ya ga Alu sai su faɗi su gaisuwa sai abin shi. To shine to kaga na farko dabarar da ya yi na cewa a sa Alu a dan kada tawagar tarwatse ne, ko kada ya mutu a cutar da yan uwansa, Ya zama wahalar ta karu, sai ce a naɗa Alu.
Haka.
In an naɗa Alu, Sokoto ba za su iya boba taliyoyi su yaƙi Kano ba, su cire wanda aka sa, wahala ta ci gaba da bin yan uwansa. Shi kenan. To doka ta biyu sai ce in ya rasu aka shiga Kano, Allah iya da aka kafa sarkin da ya kafa ɗinnan Alu, to duk wanda ya wannan al'amarin ya tabbata an yi da shi.
A saka masa.
A saka masa, kada an wantar da mutum. Na taɓa faɗa a wata lakca a jami'ar Maitama Sule, na ce abin da 'yan siyasa za su koya da gurin Yusufu kenan. In an gama yakin siyasa an kafa gwamnati, wani ya ba da kuɗinsa an gudunmowa, wani ya ba da motocinsa an gudunmowa, wani ya ba da bayanansa na jawabi an gudunmowa, wani intelligence, wani rubutu, wani kaza, kowa da dabarunsa, har zuwa kan wanda ya kara akwati kar a cutar da mu. To ya kamata in aka zo aka kafa gwamnati a sa shi a nan, wannan a sa shi a nan, wannan kuma a daina ganin alfarma aka yi mai. A gudunmuwa ya bayar aka ce madalla, mai da biki ne. A daina ganin wai alfarma aka yi wanda aka gama siyasa wa aka ɗauko shi aka ce kai riƙe nan, kai riƙe nan, ba alfarma ba ce ko kaɗan. Wato mai da biki ne. Mutum ne ya ma biki kamar yan ba partnership ne. Mutum ne kuka haɗu, ka kawo jari, kawo jari, lokacin ƙarshen shekara ya zo aka ba da dividends. Roman demokaradiyya ne, ko ba haka ba? Saboda ba alfarma ba ne in ciyaman ya baka kaza, ko gwamna ya baka kaza, ko shugaban kasa ya ce riƙe wannan kujera, mai da biki ne. To da yan siyasa za su yi koyi da Yusufu yadda ya kafa dokan nan, ya ce idan Alo ya shiga gidan sarki, ya zama sarki ya tabbata, to duk wanda ya wahalan nan, duk wanda aka yi da shi ɗin nan, a saka masa. Ma'ana a yi da shi gwargwadon girmansa, gwargwadon irin gudunmuwarsa.
Wato kar a yi abin nan da su 'yan siyasa suke faɗa, an taɓar da ni.
An taɓar da ni.
Ko kuma an ci gani an bamu da kuturin bawa.
Kuturin bawa. Ko ku an ci moriyar ganga.
An yada fori.
Kore, ko ku an gama yaƙi an baka da kuturun bawa. A lokacin da ake cewa an yaƙi an baka da kuturun bawa, ai saboda shi bawa an ka zo ba wani abu da zai ma sai noma. To kuturu zai iya noma ne? Kaga aka ce an baka bayi wanda su yi noma, a shi abinci kaza kaza, kaga an taimake ka. Amma aka baka kuturu fa, ya zai noma?
Ba zai ba.
To shi sa ake kwatantawa da wannan. Da aka yi sufu sai yi wannan dokoki. Na ɗaya, a sa Ado, a tabbatar da shi, ice in ya mutu a tabbatar da shi.
Ko kai na baka sarauta gidanku, kai ma haka, kai ma haka, to ku tabbatar da shi ma sarauta gidansu, kar ku shi dan ƙarami ne. A'a, amfaninsa sau da uwarsa da ta haife shi yan sarkin musulmi Alu babba ce. Da aka Sakkwato ba za su yi mobilizing forces su ce a zo a yaƙi Kano ta yi tawaye ba, sai su shiru don jikansu ne. Kuma kai Alu in ka shiga ka tabbata duk wanda ya wahala nan an yi da shi, kar a tabar da shi, kar a wulaƙanta shi. To duk in ka ɗauko wannan abin gaba ɗaya, menene aibin Yusuf? Yanayi ne izo ya yi ƙoƙarin abin da zai yi. An musu ba daidai ba, sun ga baffansu ne, ba za su yi rigima da shi ba, suka haƙura. Sa suke bayan shekarun zana da ɗayansu wannan wahalar ta kauce, aka ƙi naɗawa. Suka ce to shi ne mu tattara mu baggarin. Da suka baggarin kuma mutane suka ci zuwa musu baya har ta kai point ɗin da kai kawai shi ne sarki. Aka to kuma ya ga zai rasu, ya ce a naɗa ƙarami don kansa kwata ta yaƙe su. Kuma ga ifa da dalili, ya ce kuma ai da kowa, ya ce kada a taɓar da kowa. To me laifinsa? Abin koyi ne ma abin da ya yi. Abu ne wanda za a kalla, a ciki akwai zumunci, a ciki akwai taimako, a ciki akwai iya shugabanci, a ciki akwai jarumta da sauransu. To haka ya kamata a kalla al'amuran nan, ba a yi musu mummunan kallo ba, ba a yi musu murguɗaɗɗen fahimta ba, ba a zo da abubuwa wanda suka shafi siyasar zamani ba. Ya kamata in muna siyasa to mu yi tsakaninmu da wanda yake siyasa. Ina siyasa, kana siyasa, amma ka zagi junanmu wa ice mu shiga. Amma iyaye, wannan kwanci, wani na gida, wani na can na zikiransa, wani ya buɗe alkur'ani, wani ya mutu mutu ba shi ba zancensa shekara da shekaru. To ina ruwansa da wannan al'amari? Mu ta shafa mu da muke siyasa, ma'ana mutanen zamani na yau. To ya kamata irin wannan tarihi mu kalla mai koyi da shi.
Wataƙila a wannan gabar, malam, cikamakon tarihi mai sauraro zai so ya ji shin wannan toga da ta daga Takai da ta taho Kano ta samu nasara, kuma da aka samu nasarar wannan abin da shi Yusuf ya faɗa ga Alu da sauransu an cika shi?
An cika shi sosai kuwa. Na farko dai tawaga da ta taho daga Takai ta bi ta garuruwa daban-daban kuma ta tsaya a Garko. Yanzu haka kabarin Yusufu ɗin nan Galadima wasu ina Garko. To a nan ya rasu. To na ɗaya kenan ya nasara. Na biyu ya yi nasarar tunkuɗe wanda ba sa so, ya tabbatar da wanda tawagar Yusufawa ke so. Na uku Shi Tukur.
Tukur kenan.
Na uku, Alu ya bi abin da aka ce masa cewa kar a tabar da kowa. Duk wanda yi wannan gwagwarmaya ibar gari da niyyar noma kawai ta zama sarauta, daga baya ta zama yaƙi, dan da ba niyyar yaƙi aka ba, yaƙin ne kuma izo aka zo aka yi abin da aka yi. Ai gaba ɗaya sai a ce ta yi nasara. Kuma in ka ɗauka har yanzu suwaye suke yi, in ka ɗauka alal misali daga 100 daga shi kansa Alu ɗin, ɗan waye? Ɗan Maje Karofi ne ko? Wanda ya gaje shi Abbas ɗan waye? Ɗan Maje Karofi ne. Wanda ya gaje shi a Usman ɗan Tsoho ɗan waye? Ɗan Maje Karofi ne. Sauran ku jikoki ne su Bayar da sauransu. To kaga har yanzu wannan tawaga ta Yusufa ita take mulkin sarautar Kano. Ashe sun nasara.
Haka.
Wataƙila abin da yasa suka yi nasara, a ciki akwai jajircewa, akwai zalunci, suna cikin wanda aka zalunta, shi yasa wataƙila Allah ya ƙyale suka samu dama. Sannan akwai zumunci a ciki, akwai kuma cika alkawari, domin an ce kowa ya shiga ciki kuma an shigar da kowa din, ba a yi wariya ba.
To a wannan gaba malam, duk da gashi na ga lokaci yana hararan mu, ga misali matasan mu da suke tasowa, menene abin koyo ko kallo a ciki? Saboda a cikin jawaban kamar da na ji kayi kira ga shugabanni da ya kamata a ce duk wanda ya samu dafar iko a ce ya taimaki wanda ya taya shi aka samu wannan nasara. Akwai matasa da dama da suna da irin wannan hankoran na cewar ya za su dafa, amma kullum tunaninsu makomarsu.
Ito sai mu kira ga resu baki ɗaya, jagororin jam'iyyu, kowace irin jam'iyya ce ake, don ni a gona da jam'iyya A da jam'iyya B da jam'iyya C da jam'iyya D duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babu wanda Allah ya aiko, ba wanda yake takamar wahayi aka yi mar abishi ko ka abu wancan.